Sai sahabbai suka ga Annabi ya canja hanya, ya bi wancan hanyar gidan. Yana zuwa ga fito da gawa ya mata zai sallace ta, sai ya dawo fada. Tambaya ta na nan a tare ga sahabbai, suna so su yi wa Annabi tambaya. Kowa na so yana jin nauyi, shi ma annabin abin yana ta yawo da shi a cikin zuciya. To wannan bawan Allah da yake, to sai ku da tambayar da yake wa kansa, sahabbai ma shi suke jira su yi mishi. Sai ce ku tashi mu je. Sai suka je gidan wannan malam, wannan dan giya. Sai aka kawa da matar shi, sai ta fito, sai ce ni ne Muhammadu dan Abdullahi. Ta ce ya Rasulallah, na da kai kawai da gida na sallah, na yi farin ciki kuma na ji daɗin wannan al'amari. Sai ce mata ina so ki gaya min, shin wai mijin nan naki ba shi ne ɗan giyan nan ba da duk garin nan kowa san shi? Ta ce ya Rasulullahi shi ne. To ko za ki iya gaya min wani abu wanda yake yi na alkhairi? Ta ce ya Rasulullahi tabbas mai gidana ya kasance mashayi, kowa ya san shi a garin nan, amma in ya dawo kayan shi ya yi amai sun ɓaci, ni zan ɗauka in wanke shanya mai su. Amma ya Rasulullahi da dare ya raba zai tashi ya je ya wanka, ya yi alwala, ya zo sallah raka'a biyu, babu abin da yake yi sai istighfari, yana Allah na tuba, Allah ka yafe mun, astaghfirullah, yana ta istighfari wa Ubangiji. Sai manzo Allah ya zo ya kalla sahabbai. To me ne nuna mana anan? Zagin shi fa ake yi, amma gashi abin da Allah ya nuna. Kai kana ganin can shi ne kyakkyawa, to ga kuma mummuna da kake kallo mummuna, ga baiwa da falala da Allah ya saukar a kan shi. Da haka kaka ga wani mutum ba a shiga tsakanin Allah da bawa, ba a shiga, saboda shi Allah shi kadai ne ya san mai kyau, kuma baya ɗora bawa akan aiki da kyau sai ba da kai shi. A kullum muka sallama cewa Allah ya hidina siratal mustaqim, Allah ka ɗora mu akan hanya madaidaiciya. Duk musulmi ya san haka. To shi duk kyakkyawa daga Allah ne, mummuna kuma ka tambayi kanka. Amma kaddara daga Allah, mai kyau ko mara kyau ta zo, dole bawa ya ɗauke ta. So saboda haka duk wani abu da kake kallo kake zage shi, zage shi kaɗan kaɗan, baka san irin baiwar da Allah ya ba wannan abun ba. Muna nan muka ji labari a wata kissa cewar akwai wata mata irin masu zaman kansu, wasu ba su fito da su ce karuwa. Ta zo wucewa sai ta ga wata dabba wadda ake kira da karya ko kare. Sun zo, karen ya zo gindin wata rijiya yana ta faman shan rijiyar, ma'ana ƙishirwa ta kama shi. Karuwa ɗan ta wuce, sai ta dawo, sai ta cire ɗan kwalinta, masha Allah, ta cire ɗan kwalinta da gyalanta, sai ta ɗaura su ta tsoma a rijiyar. Idan ta matso ta jawo ruwan, in ta jawo ruwan sai ta matsa wa karen nan yana lasa yana sha. Sai muka ji a nan Allah ya bata aljanna. Kai kaya saka bata. To saboda haka ina jan hankalin mutane, kaga ba abin da bawa yake yi ka mai kyakkyawan zato, kai wa bawa kyakkyawan zato, domin shi Allah babu abin da baya yi. Saboda babu inda babu Allah, babu gidan da babu Allah, babu. Su saboda haka ina wa ‘yan uwana masoya fatan alkhairi. Wannan abu da muka shirya, Allah ka sani mun yi dan kai ne, dan soyayyarka da Annabi, dan kusancin Annabi a wajenka. Allah, mun yi tawassuli da wannan wata mai albarka. Allah, wannan taro da muka yi, duk bawan da ya zo wannan waje, dukkan bukatunmu da mu da namu da nashi, Allah ka biya mana. Duk wani mai bakin ciki da yake damunsa a zuciya ko wata damuwa, Allah dan isar Annabi a wajenka, Allah ka ɗauke mana gaba ɗaya. Allah, wannan ƙasa tamu, Allah ka san abin da ke damun mu a sassan garurukan mu daban-daban na wannan ƙasa ta Najeriya. Allah, don kusancin Annabi a wajenka, Allah don soyayyar Annabi a wajenka, Allah ka yaye mana dukkan bala'o'i a ƙasar mu Najeriya.
Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Ina cikin jawabai sai ga wasu daga cikin manyan bakinmu, sha'irai da masu karanta, wanda su karanta, wanda zai karanta mana waye ma annabin da kanshi. Domin duk inda aka kira Allah dama yana wajen, duk inda aka kira annabi dama yana wajen. Sai da kake kiran Allah, to Allah dama yana tare da kai. Inda ka kira annabin, to annabin dama yana nan. Saboda ba a haɗa Allah, ba a raba Allah da annabi. Duk inda ka ji an ce Allah, sai ka ji Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Allah, muna tawassuli da wannan zama, Allah dan isar annabi, Allah duk wata damuwa da ke damun mu, Allah kai mana maganinta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.